Alhamdulillah, masu sauraron mu, kamar yadda kuke kallo, wato Garba, wato damban naku da kai da wato Mamman Raba Gardama, muke so mu ji yaya wannan abin yake. An ce Mamman ya kashe ka guri kaza guri kaza, to amma dai an ce waƙa bakin mai ta. Garba, muna so mu ji ya wannan abin yake.
Alhamdulillah. Masha Allah. Ni kan da kana da Mamman da mun ka fara dambe, ko da mun ka fara dambe Sokoto ne mun ka fara dambe da shi.
Na'am.
Ranka da in faɗa ma, bai kan min ba, bai tawo ce min Garba ɗaure hannunka ba. Ban ce mai ba ɗaure hannunka ba. Illa kai ya kai wa mutanen mu ko ina can. Ni ko nan wajen su na kai wa mutane ko ina. Amma ko mu ya san muna dambe da ni da shi. Tunda kowa ya san gwanin wani na. Shi na ɓangare na, ni ma shi na ɓangare na, ni na ɓangare na. Lokacin da Allah zai sa za mu fara dambe da ni da shi. Ya ganni, ya hango ni, ko na hango shi. Na samu zare kawai na samu hannuna. Shi ko ya samu hannu na zare. Don saboda yadda nake ni nan wajen Gurmada zarumi na. Wa'anda nake tare da su sun sani, shi kuma haka nan na hike can. Cikin hili mun karu da shi. Sai an kace a jaye a jaye.
To.
Fara damben mu faɗuwa mun kai tare.
Kuka yi ragas.
Mun kai ragas. Amma na riga ya tashi.
Ka riga shi tashi.
Na ce wallahi Mamman tun da ya kashe ni yau, gobe ina kashe shi ko shi awwa. Ni ban sani ba, faɗuwa mun kai tare.
Ok, a faduwar da kuka yi, kai ka ɗauka kashe kai yayi?
Eh, ni na ɗauka kashe ni yayi. Amma ina can, a sai ina can kwance, ni ban sani ba. Ko da na dan fara abin nan na farfare sai na iske mutane suna rungume da shi.
A'a, to.
Na ce ana yin ta haka kan. A ce faɗuwa mun kai tare. Don shi ya suma, ni ban suma ba.
To.
To daga ran nan Mamman ni bai taba kashe ni ba.
Bai taɓa bige ka ba. To a wannan kisa ne aka ce an je asibiti an nemi gado, amma likita ya ce ba a san ciwon da ya same ka ba a wannan damban ne.
Damben ne mai turare ke yadda ya ga dama.
To Garba, banda wannan kuka yi wannan dambe, sai wani dambe kuka kai da shi Mamman Raba Gardama?
A mun yi dambe da yawa. Mun yi dambe da yawa. Saboda abin da ya sa mun yi dambe da yawa, kaga ko kohin nan da Wafi ya aje muna kohi. Wani wanda aka ce ma Wafi ya aje muna kohi nan Sokoto. Shi Mamman, Aminu Tambuwal, Mahaukacin Cisa, su uku ne? Su uku na faɗa mako?
Eh.
To ni ko ni Altinera, wani na uku ɗinmu. Mu dai da adda saura. Abinda an kai dai nan 11, mutum 11. Da matasanmu su Ali Zuma, su Ɗan Gero, su ma Ɗan Fisi matasanmu. Su kuma can su Mahaukaci Shisha da yaransu matasa. Mun kai ɓangare ɓangare. Wafi ya aza muna koyi. An kai ta caɓe, an kai ta caɓe, an kai ta caɓe, an kai ta caɓe har ya rage. Ni dai ɓangaren mu ya rage mu biyu. Da ni da Altine abokina. Mun ka rage mu waɗanda ba su faɗi ba. Sokoto. Shi kuma can Mamman da Aminu da Mahaukacin Cica. Ko kuma su uku. Mu kuma mu biyu.
To.
Ranar sai an kai dambe da Altine da Mahaukacin Cica.
Na'am.
Altine ya kashe Mahaukacin Cica. Da Altine ya kashe Mahaukacin Cica, shikenan, saura nawa?
Saura ku biyu ko?
Sauran su biyu.
Su biyu kai, eh.
Mu kuma sauran mu biyu.
Saura ku biyu, eh.
An ka koma an kai dambe da ni da Aminu, na buge Aminu. Da na buge Aminu an ka ce to shikenan. Yanzu sai in koma yi dambe da Mamman.
Da Mamman.
Shi Altine na san sahiya. Mun ka koma mun ka yi dambe da Mamman, na kashe Mamman. Na kashe Mamman, an ka bani kohi. Mun ka tashi. Ka ji abin yadda yake.
To yanzu a wannan dambe kaga ka kashe Mamman kenan. Yanzu banda wannan ragas da kuka yi, yanzu kana akwai kisa ɗaya wanda kai wa Mamman kenan.
Eh.
Eh, yanzu ga baki ɗaya tun daga damben ku zuwa wannan.
Ba taɓa riba mu da ni da shi ba.
Eh, ba taɓa.
Ba taɓa riba mu ba.
Eh.
Da kaga na yi dambe da Mamman duk. To in Allah ya yarda ba a raba mu, ina buge shi.
Ah, to yanzu abin da muke masu saurare suke so su sani, wato kisan da kai masa yana da yawa kenan, zai kai kamar guda huɗu ma kenan ko biyar haka.
Ni wallahi ban iya lissafa abin da Mamman ba.
Yana da yawa kenan. Ka san duk abin da aka ce wato Garba ba iya lissafawa, yana da yawa kenan.
Wallahi ni wallahi ban ma abin ya ɓace min san.
Ya ɓace ma.
Wallahi ni wallahi ban sani ba.
To shi kuma ƙwaya nawa ya ma?
Ni a yaya min saboda mun faɗi tare. Faɗuwa da mun kai tare shi dai na.
In banda wannan faɗuwa babu wata faɗu, babu wani dambe?
Ni na ban gani ba, ban san inda ya kashe ni ba.
To Garba, mun ji misali ta ɓangaren Mamman, kamar za mu ce kamar Bala Yaro fa, ya damben ku yake da shi da kai da Bala Yaro?
To Bala Yaro ya zo Sokoto lokacin da Allah bai yana tashe. Muna tare da shi Lagos yana tashe. Bangaren mu guda can Lagos. Bangaren mu guda da ni da shi da kowa, ka san da Gurmaɗa da Jamus in mun tai Lagos ɓangaren mu guda. Muna yi yana yi, muna yi muna yi. Duk inda muke yi nan yake yi. Duk inda muka yi mun ka sake shi kuma shi yi. Lokacin kallon mu na kai muna ko ina. Ya kashe kallon mu. Da ya kashe kallon mu, kallon mu yayo inda nake na kashe kallon mu. Mun kai ta ya mun ka komo Sokoto, sai Balayar suka biyo mu.
To.
Suka tawo Sokoto. Ina da wani yaro wanda aka ce ma Balan Bako shi. Baya gara hiki. Amma duk inda na yi dambe ina yi. Amma baya gara hiki ya kane na ne. Sai ya ce min, Garba, Bala Yaro ya zo amma wajen ka ya zo. Ka bari gobe ba mu karewa lahiya da shi wallahi. Ko ka kashe ni ko in kashe shi. Amma ka bari sai ya kashe ni sannan ku yi dambe. Sun kai dambe da Bala, Balan Bako shi ya kashe shi. An ka wasu haki.
Balan Bako shi ya bige shi Bala Yaro.
Eh, Balan Bako shi ya buge Bala Yaro. An ka sahi Balan Bako shi kuma ya koma buge Bala Yaro. Sai sun ka tayi da kayan ku sun ka koma. Aka Allah ya sa ba mu yi dambe da Bala Yaro ba wallahi. Ba mu taba dambe da Bala Yaro ba.
Taɓa dambe da Bala Yaro ba. Har Allah ya mishi rasuwa.
Ya mishi rasuwa.
To yanzu misali akwai ɗaya jarumin namu wanda za mu ji cewa ana ta faɗa shi a wannan lokaci kamar Jafar Kura. Ya dan mago yake da Jafar Kura?
Shi
san dai tasowa ya zo ya same ku ga dambe dai yanda ake buga to, amma ya damben ku ya kasance kai da shi?
Ka san dambe mugu abu na. Dambe ɗan gaba da baya. Mun yi dambe, mun yi dambe, mun yi dambe, amma mun san dambe shi da kai dai ɗan gaba da baya na.
Ɗan gaba da baya gaskiya ne.
Dambe ɗan gaba da baya. Wanda baka yi maka kashe shi.
Gaskiya ne.
Wannan Zafarun ya so dambe da ni hir da sau. Ni ma na so lokacin na ɗaura ɗamara zan yi dambe da shi. Don akwai wani wanda a can Lega wanda aka ce malai mai kuɗi. Lokaci shi nake tare da shi. Akwai lokacin da ya ce mini shi mutumin Kano ne. Bakude ne, amma hina ra'ayinmu saboda hina ra'ayina. Hina ra'ayin wani wanda muke tare da shi wanda aka ce Maltina Raha. Sai ya ce min, Garba, na ce zawon gafa Zafaru zai kai dambe da shi. Na ce ai na sani shirye nake da shi. Ranar duk mun kai dambe da shi balla ba mu karewa lahiya. Na tabbata tun da yaro yana cikin lokaci lallai yana kashe ni, amma sai na fara kashe shi. In Allah ya sai na fara kashe shi. Ya ce min to shikenan. Ran nan ko an ka tai an kai kulle kulle akan mu yi dambe da Bala Yaro. Su sun tai da Zafaru kai. Sun tai sun yi shirye shiryen su, ni kuma na tai na yi shirye shirye na. Mun to cikin hili, Allah ya sa na yi yadda muka yi. Don shi yake mu yi dambe da shi, shi ma shi yake sai ran nan da ka tabbata yaron shina da gaba gare waɗanda suke suna sun ka hana mai dambe da ni. Amma da ya dambe ran nan bai fita ba an ka kashe shi.
Shi Jafaru.
Shi Jafarun wallah.
Waye ya bige shi?
Ina ganin bai ko ba.
Ya kwanta ma.
Ya kwanta min wanda ya buge shi.
Wanda ya buge shi.
Ya kwanta min wallahi. Amma ran nan an buge shi.
An buge shi a ranar.
Eh, ba ni na buge shi ba. Wani ya kashe shi.
Wani ya kashe shi a cikin gurma ɗin.
A cikin mutanen mu.
A cikin mutanen.
Mutanen arewa. Wani ya buge shi.
To yanzu misali har wato yawan nan lokaci da kuka yi ba ku samu kun yi damba da shi ba?
Wallahi ba mu samu ba, abada alwashi na. Duk inda nake abada alwashi na. Ni dai ina nan haƙi da shi. Shi kuma yana nan haƙi da ni akan sai mu yi dambe, amma wallahi ba mu yi dambe da Zawar ba har ya ƙare.
To, Garba, mun ga cewa dai jihar birnin Kebbi, mu ce Kebbi da Sokoto gabaki ɗaya, duk wani wanda jarumi zai wanko kafa ya shigo wannan gari zaka je na ɗarɗar. Idan kuma mutum ya zo ya jarumta ya fita, in ya koma can zaka ji ana ɗaga ma hannu da jinjinawa akan cewa ya zo ya yi yaƙi da maza ya fita. Wanda aka ce ya zo ya ci gurma da ya fita, to za ka ga cewa to amma kamar ɗan tagaye, yaya damban ku ya kasancewa da ɗan tagaye?
Ɗan tagaye ya taɓa kashe ni. Ya kashe ni a Sokoto. Tabbata ni na ce ma haka nan.
Kisa nawa?
Don abin da ya sa na ce ma haka nan. Dambe Sokoto. Dambe Sokoto. Kana jin mai turanar cewa dambe Sokoto adda makirci. Dambe Sokoto ba mu san kai ɗan gwani na ko kai gwani ne sai kai dambe Sokoto. Don ni na kai babin shekara na wajen shekara na. Na kai shekara 5 ko 6 ai yadda aka so a kashe ni Sokoto ba a samu ba. Akwai wani wanda aka ce ma Alti mai hwata.
Wani wanda aka ce ma Alti Mai Hwata ya yi tashi nan Sokoto. Wani wanda aka ce ma Alti Mai Hwata.
Alti Mai Fata.
Eh, ya yi tashi Sokoto. Saboda mutum ne mai kuɗi, sai mun kai faɗa da shi. Ya ce mi ya ranje da Allah, in yana ɓadda komai na duniya sai an kashe ni.
To.
Na ce mai wallahi baka isa ba. Ni wallahi baka isa ba. Ya ce wallahi wallahi in ina komai ka duniya nan wallahi sai an kashe ni. Wallahi yaron nan sun ka tai sun ka shiga duk inda suka shiga an ka kashe ni, ya kashe.
Aka bige ka.
Eh, aka buge ni. Sannan in faɗa ma magana guda wanda ka so in faɗa ma. Dambe ma. Dambe inda ka ga dambe. Wallahi kana buge wanda baka imma.
Gaskiya ne.
Kana buge wanda baka imma. Ka buge shi.
Gaskiya.
Ka san da kanka wallahi la baka imma kuma ka buge shi. Illa kawai Allah ya ba mu sa'a, Allah sa mu kare lahiya.
Amin, amin. To Garba, mun ga cewa wato a jihar Sokoto, kamar mu ce a lokacin nan ita ce jami'a ta 'yan dambe, wanda mu ce ko da nan cikin jihar Kebbi taku sai mutum ya je Sokoto ya buga dambe yake da jarumta, wacce za a ga cewa za ka ji duk wani jarumi wanda ya tashi nan cikin jihar Kebbi a Sokoto ne za ka ji an ce damben Sokoto, damben Sokoto. A cikin Sokoton nan Garba, akwai wani wanda ba za ka taɓa manta ba wanda ya tsallako ya dame ku ya ba ku wahala a cikin Sokoto?
To a shegen gara ɗan sayin na. Wallahi shege. Mu kan tashi mu lokaci. Shegen gara Mamman. Don wallahi Mamman madambaci na. Don saboda abin da ya sa na ce ma madambaci na. Ba yabon kai ba. Ba na yaba shi na ba. Saboda ni abokin gabana ne amma ga dambe. Kuma in yanzu haka mun ka tsallake mun ka koma ko Kano ko Kaduna ko ina, ba su abin da ya taba ni.
Eh, gaskiya ne.
Wallahi bai so abin da ya taba ni. Ni ma ban so abin da ya taba shi. Saboda na tabbata da ka buge Mamman duk wuri na kaiyo.
Gaskiya ne.
In ka buge Garba wallahi wurin Mamman kai.
Gaskiya ne.
Wallahi ban so abin da ya taba shi. Amma saboda mu lokaci muna tare da manya. Mu muna tare da manya don ni inda ka gani nan. Yaye ni an kai babban mutum ya yaye ni ga dambe. Shi ya Gundumi.
Da.
Shi ya yaye ni. Da ya yaye ni ya banni. Gundumi, Allah Ubangiji Allah sa ya ƙare lahiya.
Amin, amin.
Allah na roƙe ka, Allah sa ya ƙare lahiya.
To Garba, akwai wani abu da ya ban mamaki. Na je wato a kamar a sa'annin damben ku haka kana nan Gurmaɗa da muka tattauna da su kamar su Bala Bakoshi da muka hira da su, kowa in ya taso zan ji ya ce mai gidansa Gundumi. Shi kuma Gundumi, ko za ka iya gaya mana mai gidan shi? Tan na riga na wuce inda zan same shi, ban samu na tattauna da shi ba. Waye mai gidan Gundumi?
Wallahi ban san mai gidan shi. Tsakanin da Allah ban san gidan mai gidan shi.
To yanzu dai in za mu ɗau tarihi za mu ce wato Gundumi shi ar farkon Gurmaɗa kenan.
A shi na a farkon Gurmaɗa.
Shi a farkon Gurmaɗa.
Shi a farkon Gurmaɗa wallahi. Don ni wallahi ban san mai gidan shi ba.
To yanzu a
Na san aboki nai. Garba Mai Adda. Aboki nai na. Don ni tare da shi nike, Garba Mai Adda tare muke tare da Gundumi da Garba Mai Adda Kano. Kano Garba Mai Adda ya rasu. Ga hannu na ya rasu. Lokacin.
To Garba, Taka Lafiya yanzu gashi Allah ya sa na zo na same ka a Taka Lafiya. Akwai wata magana da muke ta ji a baya baya cewa ai kai kawu ne ga wato wannan yaro wanda yake karɓar sarauta yanzu, wato Garkuwar Cindo, ya abin yake?
Wallahi Garkuwar Cindo ba kawu ne nike ba, ba komai ne nike ba. Yaya ne nike.
Wa na'am, in Garkuwar Cindo.
Garkuwar Cindo abin da ya sa na ce ma haka nan. Yayan Garkuwar Cindo nike.
Na'am.
Saboda ni wallahi in Garkuwar Cindo na ban ƙi jini ba, Garkuwar Cindo ya buge kowa duniya. Duk ɗan dambe. Don abin da ya sa Garkuwar Cindo ƙanina ne. Da uban Garkuwar Cindo da ubana ubansu guda.
Ubansu guda.
Ubansu guda. A da haka Garkuwar Cindo ƙanina ne.
Ƙani ne gurin.
Kaga ɗaki ga can, ɗakin Garkuwar Cindo na.
To.
Ka gidanmu na nan. Ga ɗaki na, ga ɗaki ne. Gidanmu na nan.
Na'am.
Allah ya ɗaukaka yaron ba wani ba. Allah ne ya ɗaukaka shi. To abin da aka cewa o yayansa Garba babu abin da bai mai, babu abin da bai mai, duk faɗin mutane ne. Dambe in Allah ya ɗaukaka ka shikenan, ka gama komi.
Ka gama komi.
In ƙasa an ka baka shikenan magani na.
Gaskiya ne.
Allah ya ɗaukaka shi. A da haka babu wanda ya ɗaukaka shi in ba Allah ba.
Haka ne.
Kuma bai jin magana na, in yana jin magana Garkuwar Cindo yadda Allah ya ɗaga shi haka, da yaron ba haka zai zama ba. Don Allah ya ɗaga shi. Duk yadda kaka zamani ya hi nan.
Gaskiya ne.
Ya hi nan. Allah ya ɗaga shi kuma yana da farin jini irin nashi.
Mun so Garkuwar Cindo, ni da nika so na so Garkuwar Cindo da yayi wata guda duk shi dawo. Iske ni ce min, "Garba, ga wanda ya buwaye ni." Ko kuma ya ce min, "Garba, ga wanda an ga wanda ga abin da nake ciki, ga abin da zan yi, ga abin da zan yi."
Eh, wato Garba, kana nuna cewa da Allah ya sa a ce Garkuwa duk da wannan ƙoƙarin da yake yi gabaki ɗaya duk duniya tana gani, da Allah ya sa a ce yana yawan zuwa, kamar misali ko da kuke yayyan shi, yana ƙara neman samun laƙani, da ya fi haka.
A ina ina, ai ban taɓa faɗuwa wajen competition ba. A ce za a yi kofi ko wani abu za a aza. To wallahi ban in Allah ya yarda ban faɗuwa. In Allah ya yarda ban taɓa faɗuwa ga damben kofi ba. Ko ka buge ni kana bari na, in Allah ya so. Na san fa kana kashe ni. Dan dambe fa na kashe ni. Ana kashe ni da yawa, ana kashe ni. Amma fa a ce an aza muna abu gashi Gasa.
Gasa.
A ce na faɗi. Ai gwamma duk abin da nika yi duniyar nan da in faɗi cikin gasa. Cikin gasa. Wallahi
Wato Garba, ka ce wato shi garkocin da kai ya biyo ga wannan jarumta da yake yi a filin wasa, zaka ga cewa gashi an sa gasa kuma Garkuwar Cindo zaka ga yayi hoɓɓasa wajen mutum nawa manya wanda gashi sun fi shi girma, sun fi shi komai, amma zaka ga ya tsallake ya zama zakara a wannan fili. Ka ce to Garba, abin kamar daga jini ne abin.
Yin Allah na wannan, inda Garkuwa na dawowa ya ce min ga gasa za a yi, wallahi bai faɗuwa. Wallahi inda hina dawowa, in Allah ya da yadda Ubangiji, wallahi bai faɗuwa. Sai dai a gama gasar na haka nan. Ban azaban yan bar gasa ka tayi ka buge shi, babu abin da ya daman. Amma rar gasa ka ce Garkuwa ya faɗi, wallahi bai yiwa in Allah ya yarda. Da yadda Ubangiji wannan bai yiwa. Allah bai bari.
Gaskiya ne.
Allah bai bari faɗi cikin gasa. To yanzu ko da yake yaranci na na yi na yi na yi na Da kurciya bai yadda sai ta ya ta yi.
Ƙuriciya. Zai
Matan da yake ko sani ban yi ba.
To.
Duk abin da ka gani ƙoƙarin kai ne yana ni babu ruwa ban Wallahi babu ruwa ni.
Ƙoƙarin kansa ne. To ka ce Garba, da Allah ya sa a ce ya dawo kuma ya zo kana matsayin yayansa, kuma ya zo ya dan ƙara samun, aka ce in kana da wanka ka ƙara, in kana da wannan ƙarfi ka ƙara da wanka, da ka ce abin da Garkuwa zai yi kamar yadda ake faɗarsa da duniya, da sai ya faka.
Roƙon Allah muke yi. Sai mu taru duk gidanmu mu taru mu roƙan mai Allah, sai Allah ya bai sa'a. Ai Allah kan mai jin roƙo ne.
Gaskiya ne.
Inda hina dawowa ya faɗan muna, sai mu taru mu roƙan mai Allah. Allah Ubangiji, Allah ya ɗaga ka Garkuwa, Allah ya ɗaga ka. Kaga sai Allah ya ansa.
Gaskiya ne.
Bai faɗuwa in Allah ya yarda.
Gaskiya ne. To duk da haka ma yanzu gashi dai gaskiya a yanzu duk inda ka tona zaka ji ana Garkuwa, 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 gashi kuma yaro, kuma gashi matashi, kuma gashi da ƙoƙari ga wanda manya-manyan yan dambe wanda ana ganin a cinye za su cinye Garkuwa, sai ga Garkuwa ya zo ya taka dambe da su kuma ya fita lafiya, amma sai dai ya nasara. Kuma in ya taka dambe bai da tsoro, kamar inda zai shiga ya dambansa haka bai da tsoro. Wato Garba, ka ce duk irin wannan jarumtar dama ta yayi ga wurin ku.
Wallahi Allah na, Allah ne ya ɗaga shi. Kuma in Allah ya so Garkuwa ne da ka gane haka nan bai sai tsoron buguwa. Bugu bai mai komi.
Gaskiya ne.
Haka Allah ya so, ba wani abu na ba. Yin Allah na, Allah ne ya ɗaga shi ba wani ba.
Gaskiya. To na ga batir ina a kamar yanzu da kuke gani, ni da Garban Taka Lafiya muka tattauna, ni Musbahu Kano YouTube, gashi Allah ya kawo na har wannan gari na Taka Lafiya kuma muka tattauna da Garba. Sai dai Garba, kafin in ce komai, ni da niyyar da na zo na to da kyamara in zo in ɗauki wannan, in je asibitin ɗauki wannan gado da aka ce an kwantar da kai a asibitin nan, likita ya ce bai san ciwon ka ba. To ni da niyyar da na zo, ka ga jaka ta hada kyamara da komai, zan ɗauki wannan hoton gado don nuna wa mutane. To kuma na zo na tara abun ba haka ba ne ba, ko kuma dai
Ni wallahi ranka da ban san gadon nan da yake ba. Allah ji.
Wato Garba, wannan gado da ba magana sa.
A ni wallahi ban san gado ba. Allah ji ga musulmi mai turare.
Eh, turare ya ce wai to a ce Garba Taka Lafiya an je wannan asibiti ya ce likita ya ce bai san ciwo ne ba. To muka ce to babu zo mu tafi Garba, wannan wanda irin ciwo ne? Daga ƙarshe an gano ciwon wani iri ne.
Mai turare, Allah ya sauka. Mai turare ba.
To Garba, a ƙarshe me zaka ce wa masoyanka wanda suna nan da yawa yanzu, in Allah da ba da wani lokaci ba za su ga wannan hirar da muka yi, me zaka ce wa masoyanka a wannan gidan?
Masoyana babu abin da zan ce musu, Allah ya saka musu da alheri. Na gode kuma na gode.
Ne din ina nan dan gida, ina nan zaune.
To ni mai gidana wato mun kaina da kuma insha Allah rabi duk da gudunmawar su muke ta wannan yawace yawace da kuma ba da shawarwarin su da muke bi mu ma da muka taso muna yara, wanda duk lokacin da kuke dan ban dai ba mu san ma wasu abubuwa ba, duk gurin su muke ta samun labarai da abubuwa. Ina maka godiya Garba, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Ina gaida mun kaila. Ina gaida mun kaila. Ba daɗewa ba in Allah so zan iske mun kaila, in dai ba mutu ba. Ina raye insha Allah zan je Lagos in ga mutane.
To alhamdulillah, Garba Taka Lafiya kenan muka tattauna da shi. Ni Musbahu Kano YouTube, ku ci gaba da biyo wannan channel namu na Musbahu Kano. In Allah da za mu ci gaba da kawo muku labarai lungu lungu da sako sako insha Allah rabi.
Shi Musbahu Kano wa gwada ma wai garin Taka Lafiya.
A to ai Garba da ya gwada ba dan da aka ta ni gado gado na zuwan ɗauka hoto. Ai da na samu gado da Garba yau kai in na dinga mun hoto sai kowa ya ga gadon da kuma gashi na kuma gadon nan ba samu gadon nan ba, gadon da aka ce Garba ya kwanta kuma shi likitan ma da nan ga likitan ai da mun tattauna da shi, an ce ya duba ya duba ya ce bai san ciwo ne ba, kuma an ce likitan nan wato a garin Sokoto yake ya dawo kyau, to kuma gashi an zo duk abin ba haka da
Allah ubangiji, Allah ubangiji kai ka lafiya. Allah ubangiji.
To amin Garba, mun gode, Allah saka da alkhairi, na gode, na gode. Yawa malam zo sorry kada ba dan sun kana. To akwai ya sunan malamin ne?
Malam Ilyasu.
Malam Iliya, kai ma gashi ka ga da gudunmawa, ka ɗauko ni a babur ka kawo ni har garin su wato Garba Taka Lafiya daga garin ku Yarma. Yarma ina zo ka kawo ni, a me zaka ce wa al'umma malam?
Eh, ina fatan Allah ya kai ka lafiya. Al'umma kuma sun ji daɗin wannan ziyara da kai ma mutane.
Na'am.
Ubangiji Allah ya ƙara ɗaga ka.
To mun gode, Allah saka da alkhairi, na gode. Yawa Garba, mun gode.